من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Yau muna Laraba 19 ga watan Ramadan, hijira ta annabin rahma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam 1443, wadda ta yi daidai da 20 ga watan huɗu miladiya ta annabi Isa ala nabiyyina wa alaihi salatu wassalam 2022. Muka haɗu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Har yanzu muna a cikin Suratul Baqara. Jiya mun kwana aya ta 100 daidai. Yau a cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan aya ta 101, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: Walamma ja'ahum rasulun min indillah, lokacin da babban manzon nan shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallam. Wannan shine malaman balaga suke ce ma nakiratu ta'zimin. Kaga an yi nakira ga sunan rasulun, kamar wanda ba a ma'anar shi babban manzon nan wanda ba wanda ya san iya girman shi da kimar shi a wajen Allah sai shi Allah shi kadai, wahdahu la sharika la. To yayin da wannan babban manzo na Allah ya zo masu min indillahi, kuma daga wajen Allah, wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine shugaba Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, musaddiqul lima ma'ahum, yana mai gaskatawa ga abin da yake tare da su na Attaura da Linjila, su ahlul kitabi kenan. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba, alladhina, waɗannan da utul kitaba aka ba su littafi, su ne Yahudawa da Nasara. Nabadha, sai su jefar da kitaban lahi, littafin Allah ɗin da aka ba su shine Attaura, wara a zuhurihim, sai su jefar da shi bayan bayan su, ka annahum la ya'lamuna, kamar ba su sani ba, kamar ba su taɓa sanin cewa shine littafin da Allah ya ba su ba. Kaga nan ibara ta cewa sun jefar da shi bayan baya, akwai bayan baya? Ai kaga ana nufin sun jefar da shi can nesa. To shi yasa aka siffanta shi da cewa bayan baya, sun yi wurgi da shi can wuri mafi nisa. An fahimci ma'ana? To shine sun yi wurgi da shi a wuri mafi nisa, sun nisanta da shi. To shine kamar ba su taɓa sanin cewa shi Annabi Musa annabi ne na Allah ba, sallallahu alaihi salatu wassalam. Wattaba'u ma tatlu shayatinu, bayan da suka yi wurgi da abinda Allah subhanahu ta'ala ya ba su ta hannu Annabi Musa, shine At-Taura, sai kuma suka biye ma suka bi ma tatlu shayatinu, abinda shaydanu suke karantawa, ala ahdi mulki Sulaimana, a lokacin mulkin Annabi Sulaimana, sai suka biye mashi, suna bin shi, mina sihiri, na sihiri. Wa kanat dafanatu shayatinu, wannan fayil din ko kundin a wannan sihiri, shaidanu ne suka binne shi ta kursihi, a ƙarƙashin kujerar mulki ta Annabi Sulaimana. Lamma nuzi'a mulkuhu, lokacin da aka amshi mulki ko aka zare mulki Annabi Sulaimana. Wa kanat tastariqu sam'a, to sai su shaidanun nan da suke amfani da wannan littafi na sihiri, sai suka kasance suna satar ji. Wata dummu ilaihi akadhiba, sai su hada da ƙaryace-ƙaryace, ma'ana sai su yi ƙoƙari su samo ta gaskiya ɗaya daga cikin wahayin da ake saukarwa. In suka samu gaskiya ƙwara guda, sai su haɗa ta da ƙarya tara, sai ta zama 10, sai su watsa. Don haka a cikin ƙaryar nan 10 a tara, da an ga gaskiya guda ta bayyana, me za a ɗauka? Za a ɗauki sauran ma gaskiya ne. Ina fatan an fahimta. To wannan ne suke yi, sai su saci ji na gaskiya ƙwara guda, wata dummu ilaihi akadhiba, sai su hada da ƙaryace-ƙaryace kamar tara ko fiye, wa tulqihi, sai su jefa shi ilal kahanati, ya zuwa ga bokaye. To shikenan su bokaye ɗin nan fayabdunahu, sai su bayyanar da shi a wajen mabiya bokayen waɗanda ke zuwa wajen su. Wa fasha zalika, sai wannan abu ya watsu, wa sha'a, ya ɗaiɗaitu, annal jinna ta'lamul ghaiba, saboda wannan gaskiya kwara guda da ake cin karo da ita cikin ƙareransu masu yawa. To sai wannan ya zama dalilin labari ya yaɗu cewa ai lallai aljannu sun san gaibi. Su ne suke gaya ma bokayen, su kuma bokayen su gaya masu zuwa wajensu. An fahimci ma'ana? Fa jama'a Sulaimanul kutuba. To a dalilin wannan shi ya dan maida muna, ya dan muna waiwaye ne a don tafiya baya kaɗan na kissar. To a dalilin wannan sai Annabi Sulaiman ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam sai ya tara alkutuba, dukkan littafan waɗanda suke ɗauke da bayanai akan sihiri ɗin nan, wada fanaha, sai ya binne su, ya binne. Falan ma mata, bayan da Annabi Sulaiman ya yi wa fati, dallati shayatinu alaiha annasa, sai shaidanun nan suka nuna ma mutane cewa ga inda Annabi Sulaiman ya binne wannan littafi mai ɗauke da bayanan watan sihiri. An fahimci ma'ana? Fastakara juha, maza maza sai mutanen nan suka tono ta. Fa wajadu fiha sihira, sai suka samu ilimin sihiri a cikin waɗannan littafai da suka tono. An fahimci ma'ana? Faƙalu, sai suka ce, inna ma malakakum bi hadha, ai ko shi Annabi Sulaimanan da ya mallaki duniya, ya mallaki mutane, Da aljanu da tsuntsaye da dabbobi da komi da komi na cikin duniya, ai da wannan sihiri ne ya mallake su. An gano ƙulu. Don haka suna ganin cewa Annabi Sulaimana wai da wannan sihirin ne ya mallaki mutanen duniya gaba ɗaya. Fata allamuhu, don haka sai suka koyi sanin sihiri ɗin nan. Wa rafadu kutuba anbiya'ihim, sai suka watsar da dukkan littafan annabawansu. Su Yahudawa suka watsar da Attaura, Linjila suka Nasara suka watsar da Linjila. Qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce tabri'atan li Sulaimana, don Allah ya barrantar da Annabi Sulaimana cewa ko alama Annabi Sulaimana bai da alaƙa da sihiri ko alama. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa raddan alal Yahudi, da kuma yin martani ga Yahudawa, a yi musu martani fi qaulihim, a cikin cewarsu unduru ila Muhammadin yadhkuru Sulaimana fil anbiya'i. A'a, ku dubi Muhammadu ga yana wai in ya tashi lissafa annabawa a cikin littafin shi sai ya ambaci Sulaimanu, tunda a cikin Qur'ani ga ambaton Sulaimanu nan da yawa. Don haka sai suka ce wai abin mamaki, wai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama yana ambaton Annabi Sulaimanu a cikin annabawa, wa ma kana illa sahiran, bayan ku duk kun san Sulaimanu ba annabi ba ne ba, domin duk abin da yayi ba mu'jiza ba ce, wannan ilimin ne na sihiri da muka gano da shi ne ya amfani. Amma ga Muhammadu nan wai yana ƙirga shi ko yana ambata shi cikin annabawa. An fahimci ma'ana. To don Allah ya barrantar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, su kuma a musu martani akan wannan magana cewa Annabi Sulaiman, qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kafara Sulaimanu, ko alama Annabi Sulaimanu bai yi kafirci ba. Allahu akbar. Anan akwai wata haƙiƙar da ya kamata a fahimta. Menene suke danganta Annabi Sulaimanu da shi? Sihiri. To sai Allah bai ce wa ma sahira Sulaimanu ba, sai ce wa ma kafara Sulaimanu. Annabi Sulaimanu bai yi kafirci ba. Me muka fahimta? Ashe sihiri kafirci ne kenan. Shi yasa sai aka faɗi hukuncin shi, ba a ce bai yi sihiri ba, tunda su abajen suke sun danganta shi da kafirci ba ne, ga sihiri suka danganta shi. Amma sai Allah ya kware ta ce a'a, bai yi kafirci ba. Kenan an fahimci cewa sihiri kafirci ne kenan. Ina fatan an fahimta. To shi yasa alqur'ani da nassi alqur'ani, wa ma kafara Sulaimanu, Sulaimanu bai yi kafirci ba, ai lam ya'mali sihira, kaji ba shewa ya ce ai bai aikata sihiri ba, walakin na shayatin kafaru, sai dai shaydanu ɗin nan su ne suka kafirce. Yu'allimuna nasa sihira, sun kasance suna koya ma mutane sihiri. Wa yu'allimunahum ma unzila ala malakaini, shine wa ya'lamunahum, sai su sani in sun koya ma mutanen, su mutanen sai su iya. An fahimci ma'ana. To shine wa ya'lamuna wa yu'allimunahum, suna sanar da su sihiri, ma suna sanar da su ma unzila ala malakaini, abin nan da aka saukar ma mala'ikun nan na Allah guda biyu, ulhimahu min as-sihiri, abin da aka yi musu ilhama da shi na ilimin sihiri. Su waɗannan mala'iku a ina ne aka saukar da su? Bi Babila, an saukar da su a garin Babila, fi sawadil Iraki, a tsakiyar ƙasar Iraki, garin a tsakiyar ɓangaren tsakiya, Iraki ta tsakiya, nan ne adda garin Babila. To nan ne aka saukar da waɗannan mala'iku guda biyu. Me sunan su? Haruta wa Marut. Shine ɗai sunan shi Harut, ɗai sunan shi Marut. Almalakani, Shehu radiyallahu ta'ala ne ce mala'ikun nan guda biyu, huma Harutu wa Marutu, su ne Harutu da Marutu. Kana min salihayil mala'ikati, sun kasance suna daga nagartattun mala'ikun Allah. Wa ma yu'allimani min ahadin, sannan ba su koya ma wani ɗai na sihiri, su koya mishi sihiri ɗin nan, hatta ya kula, har sai shi Harutu da Marutu sai sun ce ma wanda yake son su koya mashi, inna ma nahnu fitnatun. To ka sani fa, Allah ya sauko da mu ne don mu yi mu jarraba, a matsayin jarrabawa. Wanda yake mai imani da Allah na gaskiya ba zai koyi sihiri ba, wanda yake kuma ƙarya yake a cikin imanin shi da Allah, ba gaskiya ba ne, kafircewa zai yi, to shine ke yin sihiri. In kunne ya ji, jiki ya tsira. To ita ce su sai sun sanar da mutum inna ma nahnu fitnatun, an sauko da mu dan mu jarrabe ku, mu gano na gaskiya da na ƙarya, mu gano na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. Don Allah wanda yake na ƙwarai zai kuma bi sihirin, tunda kaga sun yi bayani. Sai ce inna ma nahnu fitnatun, mu fa jarrabawa ce. Kaga har da inna ma suka yi hasuru, kawai mu Allah ya sauko da mu ne don jarrabawa gare ku. Anzalahum Allahu, Allah madaukin sarki ya saukar da su bala'an don jarrabawa. Yu'allimani nasa sihira, suna sanar da mutane sihiri ne. Wa yu'allimanihim, Kuma suna sanar da mutane anna sihra kufrun, sai sun gaya musu, to kuma sihirin nan ku sani fa kafirci ne. Fala takfur, da haka kaiwa ne kai bawan Allah, karka da ka kafirce mu Ubangiji. To amma duk da haka ba su ji ba. Fa yata'allamuna minhuma, suka ci gaba da koyon sihirin nan daga mala'ikun nan guda biyu, Harutu da Marut, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, musamman daga cikin sihirin na farki, firaku kenan, abinda zai raba tsakanin mutum da matar shi, mutum da matar shi. Shi yasa har gobe da jibi wasu daga malamai suke cewa duk wanda zai je ya nemi wani asiri ya raba tsakanin mata da mijinta ya yi sihiri, sihiri ne. Tun da gashi nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yu'allimani ma yu'allimani ma yufarriqu fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bainal mar'i wa zawjihi, suna neman sanin abinda za su iya raba tsakanin mutum da iyalin shi da matar shi, miji da mata. To don haka nan musamman ko da abokiyar zama tsakanin matan aure, wata ta je ta samu wani mugun malami don ya zanto cewa ya yi abin da zai raba tsakanin abokiyar zamanta da mijinta, to a sani sihiri ne, sihiri kuma kafirci ne. Allah ta'ala ya kiyashe mu. A sani cewa sihiri ne. Gashi nan Allah na gaya mana su waɗannan mutanen fa yata'allamuna, suna koyo da ma yufarriquna, abinda za su raba bainal mar'i wa zawjihi, tsakanin mutum da matar shi, bihi da abun. A ina suke koyo? Minhuma, daga wajen mala'ikun nan guda biyu. Hadha ta'limu, wannan koyarwa, li'anna ta'lima sharri wajibun, watan abinda yasa su a mala'ikun nan, don kaga wani mai tunani, tunani zai zo mashi, to in dai sihiri kafirci ne, to me yasa mala'ikun Allah ke koyar da sihiri? An fahimci ma'ana? Domin koyar da laifi menene? Laifi ne ko? Sanar da laifi laifi ne, domin alal aƙalli yaɗa laifi ne. Ina fatan an fahimta, yaɗa laifi ne. An fahimci ma'ana ko? Ai sanar da laifi laifi ne, domin alal aƙalli yaɗa laifi ne. To shine Shehu radiyallahu ta'ala anhu zai muna bayanin yadda abun yake. Watan su mala'iku ɗin ba sun zo suna koyar da sihiri ba ne wai don a yi imani da shi, don a aikata shi ba. A'a, suna yi ne domin mutum ya san sihirin, don me? Don ya kauce mashi. Don sanin sharri, watan a sanar da al'umma sharri don su kauce mai wajibi ne. An fahimci ma'ana? A sanar da mutane sharri wajibi ne don me? Don su kauce mashi. Shi yasa za mu ko a tsakanin sahabbai, Huzaifa ibn al-Yamani ne ko wani shi, Huzaifa ne, ko yaushe ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tambayar da yake ma Annabi sallama akan sharri shi. Ko yaushe yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarin bayani game da sharri. Har wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambayar Huzaifa, ya ce Huzaifa, abun mamaki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fahimci manuwar Huzaifa, amma dan waɗanda ba su fahimta ba su fahimta, don kar su ninka yi ma Huzaifa wani kallo, wani kallo na daban. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to kai wanda ba shi bane ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Huzaifa, to kai Huzaifa, mafi yawan duk wanda yake zuwa wajena yana tambaya ta bayanai game da bayanai da haske akan alkhairi, kai ko shi tambaya ta kake akan sharri. Yace abin da yasa ya Rasulullah, ina tambayar ka ne bayanai game da sharri don in san shi in kauce mashi, domin in ban san shi ba wata ina iya tasan mashi da tunanin alheri ne, amma in ka san sharri sharri ne, kai kuma na Allah ne, mai tsoron Allah ne, ba za ka aikata shi ba. Da ka zo inda yake sai ka yi me? Sai ka kauce, tun da ka yi me? Ka san shi. Amma in baka san shi ba fa, tsakiyar shi za ka ratsa ka faɗa mishi. To shi ne manuwa. Shi yasa suke sanar da mutane sharrin, wato sihirin, don me? Don a san shi a kauce mishi, ba wai don a sani a aikata ba. Ina fatan an fahimta. To kun ji mahita, kar a ɗauki cewa su mala'ikun suna koyar da sharri shine kafirci misali. Allah ta'ala ya kare mu. To shine shehu yake gaya mana, yace li anna ta'lima sharri, musamman ga shugaba. Ai yanzu ko magidanci a gidan shi, tsakanin 'ya'yan shi, yana da kyau rinƙe musu bayanin wasu mugayen ɗabi'u, don me? Don su san su, su kauce musu. Don koda sun ga wani ya zo da irin kalan wannan mugun abin da ka gaya ma iyalin 'ya'yanka, zuri'arka, ba za su yadda ba. Amma da sharaɗi in ka gaya musu ka ce to kuma wannan abun bai da kyau, don a guje mashi. Kamar yadda su mala'iku ai sun ce inna ma nahnu fitnatun fala takfurun. Wannan ilimi ma bai da kyau, an turo mu jarrabawa ce kakka yadda ka kafirce. Kaga shine irin kamar mahaifi ne ya tara iyalin shi ko zuri'a ƴaƴan shi, ya gaya musu abu kaza bai da kyau, abu kaza bai da kyau, kakku yi.
Kaga ya sanar da su ne don kada wani ya yaudare su da cewa abun ba komi. An fahimci ma'ana? To irin wannan ne suke yi. Kaga Allah ya saka wa shehu da alkhairi, ya muna bayanin kar mu ɗauki cewa su mala'ikun, kar mu ji wani kaikai ko wani tunanin mutum ya dan bashi wani abun da ba daidai ba. Suna bayani cewa inna ma nahnu fitnatun fala takfur. To shine shehu ya ce koyar da sharri wajibi ne, ko koyar da sharri wajibi ne hatta taqdir ala ijtinabihi, har ka samu ikon kauce mashi. Law qara'ata fil qur'ani, da za ka karanta a cikin alqur'ani anna shurbal khamri haramun, cewa alqur'ani yayi bayanin shan giya haramun ne. Don Allah, bayani akan giya ba sharri bace ba, amma qur'ani yayi bayanin ta daki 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 daki. Kaga me ma'anar shi? A san cewa sharri ce a kauce mata. Ba wai qur'ani na koyar da sharri ba ne ba, a yana sanar da shi ne don me? Da a nisance shi. To shine ma'ana. Wa zina, haka alqur'ani yana mana, ka karanta a cikin alqur'ani cewa zina haramun ce, haramun ce. Shine shi yake ga mana law qara'ata fil qur'ani anna shurbal khamri haramun wa zina haramun, ita ma zina haram ce. An fahimci ma'ana? Walam ta'lamil kayfiyata, amma baka san ya menene zinar ba. Har yanzu kana da saura, tunda ka karanta a alkur'ani an ce zina haramun ne, amma baka san menene hakikanin zinar ba. An fahimci ma'ana? Domin in ba misali, in ba a mutum bayani ba, sai ya zan wani ya ɗauki cewa abin da ake ce ma zina watan kwanciyar namiji da mace su tara da juna misali, kawai sai ya ɗauki shine zina. To kaga anan zai ce har aure ma ba a yi kenan. An fahimci ma'ana? Amma sai a ce mai kwanciyar mace da namiji, tara su da juna ba ta hanyar aure ba. Kaga an mai ƙarin bayani kenan. Yawa an mai ƙarin bayani. Abin da ake ce ma zina ba ana nuna waye je ya zagaya ba ta hanyar auren ba yayi, a'a, an gaya mai cewa abin da ake ce ma zina kwanciya da matar da ba halalin mutum ba, kwanciya da mace ba tare da aure ba, shi azzina. Kaga an mai bayani ne don me? Don ya san abin da alkur'ani yake ce ma zina kuma abin da alkur'ani ya haramta. Ba wai an mai bayanin ga hanyar da zai bai bane ba. Ina fatar an fahimta. To shine shi yake ba mu misalin wannan, yace walam ta'lamil kayfiyata, yazan baka san kayfiya ba. Walam ta'lam anna fil insani jarihatan laha shahwatun, kuma ya zan baka san cewa ai a cikin gaban dan adam ba akwai wata gabar da ke da sha'awa, ita ce al'aurar shi. Akwai wata gabar da ke da sha'awa lihadhal amali, ga wannan aiki, fatashtani buhu, ya kamata kai ka nisanci wannan gabar da yin wannan aiki da ita. To la taqdiru ala ijtinabi, in baka saka ba za ka iya nisanta ba. An fahimci ma'ana? Fa idan shehu yace kenan ta'limu sihiri, koyar da sihiri, sanar da shi don a san shi a nisance shi, kana lijtinabihi, koyar da sihirin da mala'ikun nan ke yi ya kasance ne don me? Don su nisance shi fakar kawai. Wa hum su ma bi darrina min ahadin bihi. To amma duk da haka mutum ya yi tawakkali, ya yarda da Allah, masu sihirin nan ba za su iya cutar da kowane ɗaya ba da sihirin nan illa bi idnillahi, sai da izinin Allah, ma'ana sai da jarrabawa ta Allah, sannan ne za a yi ma mutum wani sihirin har ma ya kama shi. Ina fatan an fahimta. Wanda hadisi Annabi sallallahu alaihi ya zo mai ƙarin bayani akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya ma Abdullahi ibn Mas'ud ne ko Abdullahi ibn Abbas, ɗaya daga cikin matasan sahabban nan, ba Abdullahi ibn Umar kai, yana ce mishi wa alam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka, sai manzo Allah ya ce mishi bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Ka sani da a ce dukkan al'ummar duniya kaf za su taru suna son su amfane ka, ba za su iya amfanin ka da komi ba sai da abin da Allah ya rubuta ma. Haka da za su taru suna son su cutar da kai, ko da sihirin ko da wani abin da ba sihirin ba, ba za su iya cutar da kai da komai sai da abin da Allah ya riga ya rubuta a kanka. Rufi atil aqlamu wajaffatis suhuf. To ai kaga wannan ce, to shine Qur'ani yake tabbatar mana da wannan cewa su masu sihirin nan, wa hum, su masu sihirin nan, ma bi darrina min ahadin, ba su iya cutar da ko mutum ɗaya bihi da sihirin nan illa bi idnillahi, sai da izinin Allah, ma'ana sai Allah ya hukunta, sai Allah ya kaddara. Amma kaga ba a ce illa bi ridallahi ba, don babu yarda Allah a cikin cutar da wani, amma dai akwai izinin, saboda ma ta sha'una illa insha Allah ne. An fahimci ma'ana? Wa yata'allamuna, kuma suna ƙoƙarin neman ilimin ma yadurruhum, abinda zai cutar da su fil akhirati, al akhirah, domin raba tsakanin mata da miji, raba tsakanin ɗa da mahaifi, raba tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa ta hanyar sihiri, ai yana cutar da mutum lahira, domin cin amana ce. Kuma Kafurci ne. Aiko cin amana da kafurci yana cutar da mutum lahira. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wa yata'allamuna, suna koyan ilimin ma yadurruhum, abin da zai cutar da su, fil akhirati, al akhirah, wala yanfa'uhum, wanda ba zai amfane su ba. Wala qad alimu, haqiqa wallahi sun sani, laman ishtarahu, abin nan da suka karɓa, malahu min khalaqin, bai da wani rabo, fil akhirati, al akhirah. Lalle wannan sihirin da suka koya suka fita batun bata a shari'a, suka rungumi bata. To duk wanda ya haka nan, malahu min laman ishtarahu, duk wanda ya saye ma'ana bata ya miƙa mai shari'a, to malahu min khalaqin, bai da wani rabo, fil akhirati, al akhirah. Wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum, ma sharu anfusahum bihi, abin da suka sayar da rayukansu da shi, labi'sa, wallahi yayi muni, domin sun sai da kawun rayukansu ne da kafurci da bata. Kaga ko mutum ya miƙa shari'a ya karɓi bata, to lalle yayi hasara, sannan kuma tir da wannan ciniki da yayi. Law kanu ya'lamuna, da a ce sun sani. Walau annahum amanu, da a ce su da Yahudawa din har yanzu amanu, sun imani da Allah imani na gaskiya, wattaqau amran, wattaqau, suka ji tsoron Allah ta hanyar imtathalu amran lahi, suka cika umarnin Allah, la usibu, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce wallahi da an ba su lada, ai lama tubatun, da sun samu wata irin lada da wata irin sakayya, min indillah, a wajen Allah, ko kuma lama tubatun min indillah, samun lada a wajen Allah, khairun, ai shi yafi alkhairi bisa ga dan abin duniyar da za a ba shi mai sihiri in yayi. Wani ya kawo mishi sihirin ya cutar da wani, ya ɗauko dan abin da zai bashi ya bashi. To abin da wani zai bashi in ya cutar da wani ya kai abin da zai samu a wajen Allah? Ko alama bai kai ba. To shine lamastubatun min indillah, samun sakamakon Allah, khairun, shi yafi alkhairi bisa ga duk abin da wanda ya sa su sihirin zai ba su. Law kanu ya'lamuna, inda a ce sun san daidai.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Dama yana daga cikin alamomin surorin Madina. Duk sura ta Madina ita za ku ga ta yawaita ya ayyuhal ladina amanu. Amma surorin Makka, ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Saboda a lokacin a Makka imani bai riga ya kama zukata sosai ba, masu imanin cikakke ba su da yawa sosai a Makka. Amma a Madina to shari'ar musulunci ta gama sauka, shari'a ta shiga a cikin zukata, imani ya zauna. Da aka sai a ta ya ayyuhal ladina amanu. To wannan sura ta Bakara ai madaniya ce, shi yasa za ga ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqulu ra'ina, daga yanzu ku bar amfani da kalmar ra'ina, kar ku sake cewa ra'ina, wato lafazin ra'ina kiyayenmu ko dubanmu. Domin zan faɗi sababin nuzul hadhihi ayati, dalilin saukar wannan aya, annal Yahuda, cewa Yahudawa, kanu yaquluna lir rasuli, sun kasance suna ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ra'ina, kiyayenmu, kai hattara da mu. Amma fa dhanna sahabatu annahu min ar-ri'ayati, su kuma sahabbai sai suka yi zaton wannan kalma na daga kamar ka ce ra'ina, ya Rasulullahi ka kula da mu. Su sahabbai sun ɗauki tun daga ri'aya ne na menene? Kulawa. Don haka suna cewa ra'ina. Su kuma akwai wata, wato ita kalmar ra'ina harshen damo gare ta, ana amfani da ita ga wanda kake son ka ce ya kula da kai, sai ka ce mishi ra'ina, ka kula da ni. Don Allah ka ce ma wani ya kula da kai, shin mutunta ce, girmamawa ce ko ba girmamawa ba ce ba? Ka ɗauki yana da wata alfarma, yana da wata dama, shi yasa kake cewa ya kula da kai. To amma kuma lafazin na iya ɗauka kuma kiyaye, ka yi hattara da ni. Shi kuma ka yi hattara da ni menene?
Wulakanci ne. To su kafirai in suka ce manzo Allah ra'ina, suna nufin daga ru'una na zagi ne, kai hattara da mu, ka kama kanka da mu. Kun ga wulakanci ne. Su kuma sahabbai suna ɗauka wannan ra'ina kamar mai ma'anar ka kula da mu ne, ka kula da mu. Sai suwa suka ɗauka suna ce in za su yi magana manzo sai ce ya Rasulullahi ra'ina, ka kula da mu. Su kuma in suka ce ra'ina suna nufin ka kiyaye mu, ka kama kanka da mu. Kaga ai zagi ne, wulakanci ne. To shine sai sahabbai suka yi zaton minar ri'ayati, daga asalin kalmar ri'aya ce ta kulawa. Fasaru ya ƙulu na ra'ina aidan, su ma sai sahabbai suna ce ma annabi ra'ina. Su manuwarsu ka kula da mu, su ko kafirai da munafukai manufarsu ka yi hattara da mu, an ga kiyaye mu, an fahimci ma'ana. To ai kaga duk da su mano su sabai mai kyau ce, kuma lafazin akwai inda yake bada ma'anar haka nan, an fahimci ma'ana. To amma tun da yana bada wata ma'ana mara kyau, to sai Allah ya ce to gaba ɗaya lafazin a aji shi. An fahimci ma'ana. Duk da akwai inda lafazin yake zama ma'ana mai kyau, to amma tun da akwai inda yake bada mara kyau, to Allah bai yadda ai manzo Allah amfani da shi ba. Sai aka ce la taqulu ra'ina, daga yanzu kar ku sake cewa ra'ina, ko da mai ma'anar ka kiyaye ka kula da mu din, tun da dai wasu na shedan da shi shegantaka da wannan lafazi, to ku ku daina masu imani. Wannan shi yake nuna mana kenan ashe ko da lafazi na da kyau, in ana amfani da shi da wata mummunan manufa, to kai musulmin ƙwarai ba shi ka ɗauko wani lafazin da bai da harshen damu, wanda ba amfani da shi da mummunan manufa, ka rinka amfani da shi kamar yadda Alƙur'ani yake karanta muna nan. Wannan ne al-irshadul qur'ani kenan, wato irshadi ne na Alƙur'ani cewa idan ana amfani da wani lafazi, ko da mai kyau ne, yana da manufa mai kyau, amma yana da wata kuma mara kyau, harshen huska biyu ga lafazi, to kai musulmin ƙwarai ba shi. Kada wasu shaidanu su rinka ɗaukar kamar wancan mummunan manuwar ce kake nufi, ko da ba ita kake nufin ba, to ba shi. To a ɓangaren lafazi kenan. To ko a ɓangaren aiki ma haka ne, ko a ɓangaren aiki haka ne. Misali, akwai hanya ɗaya, wannan hanya mafi yawa mutane duk wanda aka bita akwai wata mashaya can ƙarshen hanyar, ko akwai wasu wani gidan banza can da ake lalata da matan banza a can. To kai in wata lalura ta kama da kai, akwai hanyar da ba wannan ba, to kai ka bi hanyar da wani in ya gani zai ce a malam koko ko an dan canza, ana dan aron hannu ne. An fahimci ma'ana. Tun da dai mahi yawan bin da ake zuwa wani wurin banza ake yi, to in akwai wata hanyar da ba wannan ba, to kai kyala wannan kai ma, saboda kauce ma kuma gane ba tuhuma ko zargi. To duk Qur'ani na a ƙarƙashin wannan lafazi ko wannan irshadi, wannan aya, Qur'ani na karantar da mu haka nan. Shine ake cewa madanu tuhuma. Mutum wajibi ne ga duk musulmin ƙwarai ya nisanci madanu tuhuma, watan murin tuhuma. Kazalika misali a ce matar aure sai a ta tsaya waje da wani wanda an kasan mutumin banza ne, tana magana, ko da maganan nan ta lalura kai ko tambaya, kina matar aure ko kuma matar aure ba ta kirki, kin san wani ana cewa mutumin banza ne, to ko tambaya ta kama kai ki tambaye shi, don kar a ganki tsaye da shi kina magana a ce me tuhuma ta shiga. A to ƙyale shi, samu wani mai siffan mutanen kirki ki tambaye shi. Ko kai kuma namiji, kai kuma wata da aka san matan shiriri tattace, watan ba ta da halaye na ƙwarai, to ko da lalura ta kama, in ba ta zan ba wata hanya sai ita ba, to kar ka tsaya kana magana da ita a bisa titi a ciya duk wanda zai wuce ce ai wani shi kenan, sai a tuhumce shi. To wannan kai ma kauce duk mazanu tuhuma. To duk ƙarƙashin wannan wuri ana a ilmantar da mu akan cewa mu yi me mu kauce mashi, ko na lafazi ko na aiki, dukkan abin da zai sa a tuhumce ka. Ai an san tuhuma tunda ba gaskiya bace, ba za ta shahi mutunci, ma'ana ba za ta cutar da kai a wajen Allah ba, amma mutuncinka za ta iya taɓin mutuncinka, za ta iya me taɓin mutuncinka. To tunda za ta iya taɓin mutuncinka, kauce ma duk wani abin da zai kawo wannan, ko wani lafazi ko kuma wani aiki. Ina fatan an fahimta. To shine sai Allah subhanahu ta'ala ya ce to kasu sake cewa ra'ina. To shine shewa yake gaya mana, sai su sahabbai suka fasaru ya quluna ra'ina aidan. To amrun min ri'ayati, shi ra'ina umurni ne daga ri'aya na kulawa, wa min ri'aya wa huwa sabbun indahum. Su ko munafukai da kafurai wannan zagi ne a wajen su, minar ru'unati, na bakar magana ne. Wani kai hattara da muka kama kanka da mu.
Ma'ana za mu ci mutuncin ka misali. Kaga dukkan wato mummuna dai ne, mummunan lafazi ne. Su sahabbai lafazin ra'ina sun ɗauko shi daga ri'aya, kulawa. Su kuma kafurai daga ru'una, yawa na zagi, na mummunar magana. Sai Allah ya ce to daga yanzu kar ku sake amfani da lafazin ra'ina, wa qulu unzurna, wa qulu, ku dai ce unzurna, ya Rasulullahi, a dube mu. Tunda lafazin unzurna ba a amfani da shi zuwa ga wata mummunan manuwa, Allah ya ce to ku ƙyale lafazin ra'ina, ku dawo ga lafazin menene? Unzurna. Sai Allah ya ce wa qulu unzurna, ku ce unzurna, ya Rasulullahi, unzurna. Ai ka ce mutum wani dubanni, ka gana ne ya kula da kai din kenan. To ya an kauce wancan lafazi na ra'ina, tunda akwai wani lafazin da Allah ya yayye wanda ba wancan din ba. Ina fatan an fahimta. Wasma'u, kuma ku ji wannan gargaɗi, in ji Allah. Ku ji wannan gargaɗi, ku saurare shi, ku ji. Wa azabun alimun, wata irin azaba mai raɗaɗi, lil kafirin, ta tabbata ga kafirai. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli kitabi, ba komi watan waɗanda suka kafurce ma Allah daga Yahudu da Nasara suke guri ba, walal mushrikina, ko mushrikai, an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. Ba su gurin a ce a saukan muku da alkhairi daga Allah. Ko yaushe Yahudu da Nasara, musamman Yahudawa da mushrikan Larabawa, ba su son musulmi ya samu ci gaba. Ba su son su ji cewa an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, a ce an sauka muku da wani alkhairi daga Ubangijinku. Ba su gure haka, ba su so, ba su ƙaunar haka. Wallahu, shi ko Allah, yahtassu man yasha'u, yana keɓance wanda yake so ne, bi rahmatihi, da rahmar shi. Allah yana keɓantar wanda yake so da rahamar shi. Allah ka keɓance mu da rahamar ka, alfama annabi sallallahu alaihi da alqur'ani. Wallahu, Ubangiji, zul fadli, ma'abucin fadala ne, al'azimi, mai girma, al'azimi, mai yawa. Na'am.
ما ننسخ من آية أو ننسها نات بخير منها، أو ننسها نات بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير؟
Ubangiji maɗaukin sarki ce ma nansakh min ayatin, babu lokacin da za mu shafe wata aya, aw nunsiha, ko mu mantar da kai ita, ko mu mantar da ita, na'ti bi khairin minha, face mun zo da wadda ta fita, aw mithliha, ko daidai da ita. An bayanci fasarar ma nansakh min ayatin. Allah subhanahu wataala ya ce ba mu taɓa shafe wata aya ba, aw nunsiha, ko mu mantar da ita, to na'ti bi khairin minha, face mun zo da wadda ta fita, aw mithliha, ko daidai da ita. To mun ji fasara, saura dalilin saukar aya da kuma abin da aya take ɗauke da shi na saƙo. Sababu nuzuli hadhihi ayati, Shehu radiyallahu ta'ala ya ce dalilin saukar wannan aya, annal yahuda wal mushrikina, cewa Yahudawa da mushrikan Larabawa, ta'anu, su ne suka yi suka, suka yi zambo, fi nasqi ba'd al ayati, a cikin shafe wasu ayoyi, min alqur'ani, na alqur'ani, cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ma manzo Allah sallallahu alaihi da wata aya, bayan wani lokaci sai kuma a ce an shafe ayar, sai a saukar da wata, a ce waccan an shafe ta. Ka ce a to inda abun na gaskiya ne, mi an na shaye shaye tun warko, kawai a saukar da wadda ake so mana. An fahimci mana, ba wai sai bayan an saukar da wadda ba a son ba kuma daga baya wai a dawo a ce ba a son ta farkon, an saukar da ta biyu a shahi ta farkon. Ka san munafukai da kafurai sai suna sukar mi yasa ake haka, suna sukar wannan wato naskhi, shafe wata aya da ake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma watan mantarwa. Domin lafazin abun biyu ne. Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha. Wata aya kuma da Allah subhanahu ta'ala yake son a bar karatunta, a bar hukunci da ita, manzo Allah in ya kwanta bacci ko da zai farka kuma an mantar da shi ita. Ko yanzu an shafe, ba wai an manta, yana sane da ita, amma an ce ta tashi aiki, an tashe ta aiki.
Ko a mantar da shi ita, ya zan kwata kwata sallallahu alaihi wasallam bai ima tunano ta. To shine ma nasakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha wa mithliha. Sai suna suka a cikin shafe sashen wasu ayoyi. Qalu, suka ce, law kana kalamullahi, ai da alqur'ani zancen Allah ne, ko law kana kalamallahi, ai law kana alqur'anu kalamallahi, da ce alqur'ani maganar Allah ce, lam yunsakh, ai da ba a shafe ba. Ana cewa a shafe maganar Allah? Idh la yajuzu an-naskhu fi kalamillahi tabaraka wa ta'ala, wai a cewar su wai shafewa bata halatta ba a cikin maganar Allah mai albarka da ɗaukaka. Shi ya ce wa hadha li fardi jahalihim, wannan magana ta cewa wai ba a shafe maganar Allah, li fardi jahalihim, wannan saboda yawan jahilcin su yasa suka faɗi wannan, saboda faifayewar jahilcin su. Jahilcin su ya faifaye. Me ma'anar faifayewa? Ya yawaita, ya yawa. A shine ma'anar lafazin faifayewa. An ce wani fa abin da yake ya faifaye, ya yawa, ya wuce wuri. Yawa, to shine faifayewa. Wato saboda faifayewar jahilcin su, shewa ya ce wan nasku, lalle shafe wasu ayoyi, wa fil qur'ani, ya faru a alqur'ani, naqlan, kuma wannan an cirato shi ne bi nassil qur'ani, da nassin alqur'ani. Sannan wa yaqbaluhu al, ko da hankali bai fahimtar haka nan, tunda Allah ya faɗi ana yi, to me ya rage mai imani? Ya imani kai, ko da hankalin shi bai kama ba. To sai shehu ya ce balle kuma wa yaqbaluhu al, ya qabaluhu al, ko hankali na kama a haƙƙin Allah, a maganar Allah, a ce a tabbatar da wata a shafe wata, ko hankali na kamawa. An fahimci ma'ana wannan? Waton abin da shehu yake nufi ce ko hankali na kamawa. Yanzu misali, kai mutum yanzu, ko kai a cikin gidanka, a ce in kai magana ta wani abu, to baka da ikon dawowa ka ce a canza. Ko ka haɗi iyalan ka su ce ai baka isa ba, tun da kai ka fara cewa ai kaza gidan ga, to kuma baka dawo mu da ka ce ba shi bane ba. An fahimci ma'ana? To don Allah, isa ce ko kasawa? Yawwa, kaga hankali na fahimtar wannan. Menene isa? Yadda ka zo da magana farko ka ce a yi, yanzu kuma wani dalili ko wani tunani ya sa ka ga bari ka dawo ka ce to yanzu yau ba da bace ba, yanzu ba irin da bace. Abinda na yadda na ce a yi a da, yanzu bai dace a yi shi ba saboda dalili kaza, saboda sai ka dawo ka ce to kazan da na ce kuma to yanzu a canza shi. An fahimci ma'ana? Kamar kai ne, bari ƙara da misalin fili, sai ka ce ma iyalin ka, don Allah yana so a rinƙa mini tuwon dawa. Can wata rana sai ka ce don Allah ya tuwon masara, zai ce ai baka isa ba. Ya za ka ce a rinka tuwon dawa kuma yanzu ka dawo ka ce mana wai ba na dawa, yanzu kuma a ƙyale? To baka gundura. Sai ka ce to ni dai ya ishe ni tuwon dawa ne, shi yasa nake son a yi. Sai a ce a'a. Da Allah ya yi daidai. To kuma a ce ba a canza magana kai tun farko shi a isa, ko a'a yadda kake son in ka da ka ce a canza, a canza, wacce ce isa? To kai kenan a gidanka, bale Allah a tsakanin bayan shi. Da haka farko Allah ya ga dama ya ce a yi kaza saboda isar ci, kuma in ya dawo ya ce kuma a canza kaza, kuma sai a yi me? Ba shine isar ba? Ashe ka ko hankali na kama. Shi ne shi ya ce to ko hankali na kama haka nan. Amma a gidanka ai tsaye, tun da ka ce kai lalle lalle taliya za a yi kullum, dole ita ce, baka da ikon dawa aka ce a yi shinkafa. Ai ba isa bace ba. To lalle ka ta a gani. Amma tun da gidanka ne kana da ito, bale tsakanin kai gidanka ba yin su kai ba, ko kai kai matarka, kai kai ɗiyanka, ba kai kai su ba, da kai da su duk malicin ku guda ne subhanahu wataala. Amma ka yarda cikar ikon ka ka ce a yi wani lokaci, ka ce a canza wani lokaci, shi an cikar ikon ka. To balantana Allah. An fahimci ma'ana? To shi yasa shehu ya ce to ai naskhi bayan, to kuma ko da ban fahimci ma'ana, ko da ban fahimta ba, tunda Allah ya ce a canza daga yadda na ce dawa. Ko kai a gidan naka in ka dawo ka ce da na ce ai kaza, yanzu kuma na ce a bari ai kaza, sai ka ga dama ka ce ga dalili. Amma in baka gara za ka ce to ni dai abinci na ne da shinkafar da masarar da dawo dunni na kawo, wanda nika son a dawo shi za a dawo gidanka, in kuma ba haka nan za a ɗauki mataki. Ko ba gane ba abin da za ka ce make ɗin ba sai ka haɗa masa yayi gundura kai ba, ko ba gane ba. To bale Allah subhanahu wataala. To ko Allah in Allah subhanahu wataala ya ba da umarni Ko an fahimta ko ba a fahimta ba, abinda a imani yadda. To shine shi ya ce balantana ko hankali yana fahimtar nas a shafe wani abu, zai gano wani dalili ne yasa aka shafe. Kuma insha Allah za mu ga haka din daga ayoyi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce shi wan naskhu ja'a ala thalathati awjuhin, shafe wasu ayoyi a Alqur'ani ya zo ta fuska uku. Shafewa a Alqur'ani kuma shehu zai shiga mana ulumul Qur'an, watan ilmomin Alqur'ani. Yace shafewa ta zo a Alqur'ani ta fuska uku. Ayatun nusikhat tilawatuha wa hukmuha. Kalar shafewa ta farko, wannan aya an shafe rubutun, hukuncin ma da take ɗauke da shi ai me an shafe. Kun ji kalar shafewa ta farko, ita tafi yawa. An shafe rubutun aya kuma an shafe hukunci. To kalar shafewa ta ɗai kenan. A kalar shafewa ta farko kenan. Kamar me? Sai shehu ya ce ka ƙaulihi. Allahu akbar. Bayan ya gaya muna kala ta farko, kuma zai ba mu misalin ayar da aka shafe rubutunta kuma aka shafe hukuncinta. Sai shehu ya ce kamar cewar Allah subhanahu wa ta'ala, ashru rada'atin ma'lumatun qad yuharrimna. A da a Alƙur'ani akwai ayar da ke cewa ashru rada'atin, watan tsotso zuƙa 10 ta nono ta mama waɗanda an ka tabbatar da an yi su, yuharrimna, suna haramtar da auratayya. Allah sa an fahimta. Duk jariri, duk yaron da ya tsotsi nonon mace tsu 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 har sau 10, to duk ɗayan da ta haihuwa haramun ne ya aure su in shi namiji ne. In mace ce, duk ɗayan da ta haihuwa maza haramun ne su aure ta, saboda sun zama 'yan uwa na me? Na shan nono, yawa 'yan uwa na shayarwa. To kaga da wagga aya abin ta ce sai tsutsa ta kai nawa? 10. To yanzu ba haka hukunci yake ba. Yanzu cikin Qur'ani wata taɓa karanta wannan aya? Babu ta. An shafe karatun, rubutun an shafe, sannan kuma hukuncin ma an shafe, ba shi bane ba. To an fahimci ma'ana. To sai shi ya ba mu wannan yanzu tsutsa guda kawai, wa in masata, haka fuka suka ce, tsu guda in jariri yayi ga nonon mace, to duk ɗayanta sun haramta gare. In shi namiji ne, waɗanda suka sha nonon kamin shi mata sun zama yanne ne na uwa guda. In mace ce, waɗanda suka riga ta sha sun zama yannanta maza na uwa ɗaya. In bayan ta sha ne suka sha, sun zama me? Ƙannanta kenan, kuma gane ba. In namiji ne, mata suka sha bayan sha ne sun zama ƙannan shi mata na uwa guda. Ina fata an uwar shayarwa. Kaga yanzu wannan, kaga ita ayar babu ta kuma ba hukuncin, saboda tsutsa wa in masatan ko tsutsa guda. Amma nan fuqaha suka ce watan wanda yake haramtawa shine nonon da aka sha ƙasa ga shekara 2. Don a fahimta, nonon da aka sha ƙasa ga shekara 2, ma'ana wanda ya sha nonon wata mace in ƙasa ga shekara 2 ne ya sha nonon matar, to duk ɗayanta haramun ne auratayya tsakaninsu da shi. Amma in ya sha nonon ne sama da shekara 2, to ba haramci. An fahimci ma'ana? Mala, an fahimta?
A dai ƙara.
Abinda ake nufi, idan ba yanzu an yi bayanin cewa idan jariri ko yaro ya tsoki tsutsa guda daga nonon mace, to duk ɗiyanta haramu ne auratayya tsakanin ɗiyanta da ta haihuwa da cikinta da wanga da ta shayar da shi tsutsa guda, duk haramu ne auratayya tsakanin su. To sai na yi muku bayanin cewa fuqaha sun ce sai in wannan shan da yaron ya yi bai wuce shekara 2 ba ne ya sha ɗin. Amma da zai zama yaron ya sha nonon matar amma bayan ya wuce shekara 2, to babu haramcin. An fahimce ni? Abun zai yi wahala, amma in ya faru to babu haramci.
In ya faru.
In ya faru cewa yaro ya tsotsi nonon wata mace amma bayan ya wuce shekara 2, ko da da kwana ɗaya ne, ya wuce shekara 2 ko da da kwana ɗaya ne, sai wani dalili ta sa ya tsotsi nononta, ko da tsutsa ɗaya ne, kai ko ma shekara yana sha, in dai bayan shekara 2 ne, babu haramcin tsakanin shi da ɗiyanta.
Yana auren su.
Kwarai ku. In kuma mace ne ita, su mazan ɗiyanta na iya auren ta.
An gane bayanin yanzu? To kun san me yasa haka? Masha Allah. Don kila za ku ce to ai duk shan nono ne.
Duk guda da wancan.
Da wanda an ka sha ƙasa ga shekara 2 da wanda an ka sha bayan shekara 2, to ba iri guda ba ne ba. Abin da ya bambanta, Ƙur'ani ne ya bambanta. Ƙur'ani abin da ya ce ƙoƙuwar shayar da yaro nono, nono na reno, shekara 2 ne. Walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rada'ata. Iyaye mata suna da damar ba ɗiyansu nono su yi tasha, su yi tasha, haulaini kamilaini, shekara 2 cif. Shi a ƙoƙuwar shayar da nono na lalura, na buƙata. To duk nonon da a sha sama da shekara 2, wannan na ganin dama ne. To don haka abin da ke haramtawa shan shayar da nono na buƙata. To in ba haka ba, da a ce namiji zai zanto cewa suna kwance da matar shi, yasa kan mamanta a bakin shi, tana farkon shayarwa, nonon mamanta ya wuce ya haɗe, haramun ce gare kenan? Ba ta haramta gare shi ba ai. Masha Allah. To ashe kaga wannan ana nufin kenan sha ƙasa ga ittifaƙin malamai, don mutum ya sha nonon matar shi misali ta wajen kwanciya wasanni na ma'aurata, to ba ta haramta gare shi ba ai. To wannan shi ya nuna mana kenan ashe sai sha na ƙasa ga shekara 2, amma in ya wuce shekara 2 babu haramcin. An fahimci ma'ana? Yawwa, tunda muna maganar shayarwa, in ƙara da wannan bayani don a fahimta. Allah ya sa an fahimta. To shine ma'ana. To shine Shehu radiyallahu ta'ala ya ce wannan mai ce hadhihi kanat ayatan tutula, wannan ta zamo ayar da ake karantawa, wa hukmuha jarin, a farkon musulunci. Wannan ashur rada'atin ma'lumatin ɗin nan niya, watan a farkon musulunci ana karanta ta kuma ana hukunci da ita a farkon musulunci. An fahimci ma'ana? Amma fa nusikhat tilawatuha, sai aka shafe tilawar, wa nusikha hukmuha, kuma aka shafe hukuncin. An fahimci ma'ana? To shine watan kalar naski na farko, shafe aya da hukunci. To sai kalar naski na nawa? Na biyu. To shine Shehu radiyallahu ta'ala ya ce wa ayatun, sannan da akwai wata aya nusikhat tilawatuha, an shafe karatun, amma wa baqiya hukmuha, amma hukuncin na nan. Duk da ba karatun, ba rubutun da karantawa babu, amma hukuncin da take yi shi yana nan, rubutun ne aka shafe. Ka ƙauli, ina misali? Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce kamar cewar Allah maɗaukakin sarki, ash-shaykhu wa shaykhatu in zaniya farjumuhuma albatta. Tsoho namiji da tsohuwa, ba ana nuna shehin malami ba. Yawa, ash-shaykhu watan tsohon shekaru, yawa, tsohon shekaru namiji, wa shaykhatu da tsohuwa mace ta shekaru, in zanaya, idan suka yi zina, ba musinai kenan ba, sun taɓa aure ko? Ba a tunanin mutum ya kai shekara 60 bai aure ba, namiji ko mace. Masha Allah. To shi yasa aka ce in zanaya, idan tsoho namiji ko tsohuwa mace suka yi zina, farjumuhuma, ku yi ta jifar su, albatta, har mutuwa. Shine ayatul rajimi, watan aya mai hukuncin jifa. To har yanzu hukuncin na nan, amma wagga aya ɗin yanzu ka ɗauko Ƙur'ani ka tun daga farkon bango har ƙarshe ba za ka ganta ba. An shafe rubutun, babu shi. Amma in shari'ar Allah ake ta gaskiya, sanda aka kama wani yayi zina, da shi wanda ya zina da ita wanda aka yi da ita, dukkan sun taɓa aure, ko da ba su da auren a lokacin da suka yi zinar, in dai sun taɓa, to hukuncin su na shari'ar Allah jiwa har su mutu. Shine farjumuhuma albatta. Kaga yanzu ba wannan ayar a rubuce, amma hukuncin na nan. Kalar shafewa ta nawa kenan? Ta biyu kenan. An fahimci ma'ana? Sai kalar shafewa ta nawa? Ta uku. To shine Shehu zai gaya mana, ya ce wannan hadi kanat ayatan tutla rufi'at tilawatuha. Wannan ta zama aya ce da ake karantawa, amma an ɗauke tilawar, wa hukmuha jarin, amma hukuncin ta yana nan yana gudana inda shari'ar Allah za a yi. Wanda kuka ji ana yi mabulala wanda bai taɓa aure ba, to shine za a yi mabulala 100. Wazzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldatin. Watan mazinaci mace, mazinaciya mace da namiji, watan ku musu bulala 100.
To ana nufin watan budare, matasa waɗanda ba su taɓa aure ba, su ake nufi. Amma in wanda suka taɓa aure ne, to jifa a jefe su za a su mutu. Kenan da zai zanto wani magidancin da ya taɓa aure ya yi zina da budurwar da ba taɓa aure ba, za a yi ha babba ha ƙarami kenan. Allah ya sa an fahimta. Ha babba ha ƙarami za a yi. Menene ha babba ha ƙarami? Shi a jefe shi saboda ya taɓa aure, ko da bai da aure a lokacin. Shi a hukuncin shi don muhsini ne, ya taɓa aure. Ita kuma budurwa ce ba taɓa aure ba, sai a mata bulala 100. Haka da saurayi zai yi zina da wata bazawara ko mata aure, Allah ya tsare, to aka kama su biyun, to ita wato shi za a yi ha babba ha ƙarami, shi ma shi bulala 100 za a mai don bai taɓa aure ba. Kuma ko da ya saba da zina, tun da dai zina ba aure ba ce, ma'ana ko da ba lokacin ya fara zinar ba, ba a cewa to ai abin da aure sanin ɗiya mace to ya za, a'a, sai da in ta hanyar aure ne. Ina fatan an fahimta. To shi ma tun da bai taɓa aure ba shi, to bulala 100 za a yi mai. Ita kuma bazawarar jehe ta za a yi har ta mutu. Ba a cewa tun da aikin su iri guda ne hukuncin su ya zama iri guda. Kowa hukuncin shi yana bin yadda yake ne. Ina fatan an fahimta. To wannan shine ƙarin bayani. Shehu radiyallahu ta'ala ya ce to wannan aya ta jifa rufi tilawatuha, an ɗauke karatun, amma hukmuha jarin, sai kalar shafewa ta nawa? Ta ƙarshe, ta uku. Wa ayatun, akwai kuma wata aya alƙur'ani, rufi a hukmuha, an ɗauke hukuncin, amma wa baƙiyar tilawatu, amma ana karanta ta har yanzu, rubutun na nan, amma hukuncin ta an ɗauke, babu shi, ba shi. To ita ta uku, to wacce ce? To shine Shehu zai gaya mana, ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyatu lil walidaini. Ayar da ke cewa kutiba alaikum, an wajabta akan ku musulmi, idza hadara ahadakumul mautu, idan mutuwa ta zo ma ɗayan ku, ma'ana in ya ga ya kai gargara ko ya fara ganin alamomi na ban kwana da duniya, to an wajabta alwasiyatu, yayi wasilci, lil walidaini, ga iyaye, wal aqrabina, da makusanta. Yayi wasilci in taraka khairan, in ya bar kuɗi. In ya bar kuɗi. A da yadda shari'ar hukuncin addini yake, in watan jikakken attajiri, wani babban mai kuɗi ya sha kuɗi har ya gaji, to sai ya ga alamomin mutuwa, to sai ya zauna ya tara dukkan 'yan uwa da abokan arziki, sai ya ce to akwai rai akwai mutuwa. In Allah ya karɓi rayuwata, na mallaki biliyan kaza, babana a raba biyu a bashi rabin biliyan gaba ɗaya, rabin kuma a raba biyu a ba na ta rabi, sauran rabin kuma a ba wa na da muke uwa ɗaya uba ɗaya, Alhaji wani, miliyan kaza, duk ya rabe. Haka ake yi a da. Kuma sai ya yi wasilcin ɗin, in ya gana ma ya ce a basu, in ma ya gana ma ya ce su ka a basu. Haka ake yi da. Wasilci yake, wanda ya gada mai ma wasilcin shine zai mawa. Eh, a basu kwambal. Farko da haka ake yi, amma daga baya sai aya da take wajabta a ba ɗiya nasu ga abin da za a ba su, uwaye ga abin da za a ba su, mata ko matan aure ga abin da za a ba su, miji ga abin da za a ba shi. To sai wannan ayat ta zo ta daga baya mai wannan hukunce hukunce, sai ta shafe wannan. Kaga ita wannan har yanzu muna karatunta, amma hukuncin fa ba shine ake aiki da shi ba. Ana aiki da wasu hukunci ne cewa ini mur'un halaka laysa lahu waladun wa warithahu abawahu fal ummihi thuluthu. Idan mutum ya mutu bai da magada daga inna ta sai baba ne, su kaɗai suka gaje shi. Yaro ne ya mutu bai aure ba, amma yana da dukiya, sai ya rasu, sai Allah subhanahu wataala ya ce wa warithahu abawahu, sai ya zan magadan shi su biyu ne, daga baban shi sai inna shi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce fal ummihi thuluthu, za a kasa abin da ya barin nan uku, a ba mahaifiya ta kashi ɗaya cikin uku. Sai Allah ya yi shiru. To ai mai hankali ya gane magadan nawa ne, daga baban shi sai inna shi. To Allah ya ce a raba dukiyar da ya bari uku, a ba inna shi kashi ɗaya, sai ya yi shiru. To me ma'ana? Ba a kwashe saura ko? To ba shine ma'ana ba. Kamar kai ne wasu suka bakunce ka su biyu, sai ka ɗauko ₦100,000 sai ka hannun ta wani, sai ka ce ka ba abokinka 30,000, sai ka dawo kana cewa to 70,000 wa?
An bayyance ma'ana? Ku biyu ne fa kawai. Sai ya ce bari dan baku da Allah na shan ruwa bisa hanya. Sai ya ɗauko 100,000 sai ya hannunta ma, sai ya ce ka ba ɗan uwan tahiyarka 30,000. Sai kuma ka ce to ranka ya ɗaya, 70,000 ya zan yi da ita? Yawwa, to shine ma'ana. To da Allah subhanahu wataala ya ce mutum ne ya mutu ya ba iyayen shi guda biyu, to aka ce a kasa dukiyar uku a ba inna kashi ɗaya, sai aka yi shiru. An banci ma'ana? To kenan manuwa shi uba ya yi me? Ya kwashe sauran kashi biyu. To in ma duk ku gane ba, Allah ya ce lizzakari mithlu haddil unthayni, namiji na da rabon mace biyu. To tunda an kasa uku, namiji ya mace ta ɗauki kashi ɗaya, shi an da biyu kenan. To alhamdulillah, nan muka zo ƙarshen karatun mu na yau. Abin da muka karanta daidai, Allah ya karɓa muna. Wanda muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ba mu ikon gyarawa. Alfama annabi sallallahu alaihi da alqur'ani. Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Ko kuma Allah ya kare mu da lafiya, sa ta amfani mu duniya da lahira. Alfama annabi sallallahu alaihi da alqur'ani. Ya Allah, ƴan uwan mu dai muna ƙara roƙo Allah, muna tawassul alfama annabi sallallahu da suka baro gidaddajin su da sunan gudun hijira, ya Allah ka kawo musu gudunmuwa. Ya Allah ka kawo musu gudunmuwa. Allah ka mai da su cikin iyalansu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.